Salafiya, bayan ka koyi Qur'ani da sunna, sai kuma ka je an koya maka ad-da'watu salafiyya. Ittiba'ul manhaj salafi shay'un za'idun ala tatabbu'il kitabi was sunna aw ala ittiba'il kitabi was sunna. Misali, mutum ya je ya yi shekara 5 ya karanta civil law, sai ya zo yana so ya zama lauya. Shi kenan sai ya zama lauya? Aƙalla sai ya je shekara guda wata makaranta kuma ta horar da lauyoyi, ita ce law school. An fahimta jama'a? Haka al'amarin yake ga wanda ya iya Ƙur'ani da sunna. Bayan ya iya, sai shawarar cewa amma zai karantar ko zai yi wa'azi ko zai da'awa salafiya da Ƙur'ani da sunna, domin Ƙur'ani da sunna ana iya yin da'awa salafiya da shi, Ƙur'ani da sunna ana iya yin da'awa khalafiya da shi. Don dama da'awar nau'i biyu ce, da da'awar salaf da Ƙur'ani da sunna suke yi. Da wasu suka taso daga baya sai suka ce wannan hanya ta salaf ta yi kunci da yawa, ta takuru, don haka sai suka buɗa wa kansu wasu ƙofofi waɗanda suka saɓa wa na ainihin salaf. To kenan kaga idan yanzu ka zo ka ce mana Ƙur'ani da sunna, sai mu ce a bisa wani manhajin, wannan methodology din, kamar karantar da Alƙur'ani da sunna, idan ka zo za ka karantar a aji, a nan kuma academically akwai tsarin karantarwa na mutaakhirina, akwai na ƙudama. Mutaakhirina su ne waɗanda daga shekara 300 har duniya ta tashi su ake kira mutaakhirun, suna da irin nasu tsarin karantarwa. Sa'annan ƙudama kuma su ne tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa wannan zamani. A ƙarƙashin wannan, hatta salon rubuce-rubucen ya sha bamban. Da haka ina kira zuwa ga musamman 'yan uwa matasa waɗanda, kamar yadda na sha faɗi, da'awa salafiya yanzu alhamdulillah ta yi farin jini, ta yi kwarjini. Mu da muka fara da'awar irin waɗannan da waɗanda suka gabace mu a ƙasar nan irin su Abubakar Gumi, muna fatan Allah ba mu ladan wahala da baƙin jini da zagi da tsinuwa da muka sha tun daga kan 'yan bid'a har wurin ahli sunna 'yan uwanmu. Allah ba mu ladan zagi da muka sha, kuma ba ma fatan Allah wa kowa hisabi don mun ce mun yafe. Amma matsalar ita ce, kai yanzu an zo lokacin da da'awar ta yi farin jini, kana son ta, ka je sun koya maka Alqur'ani da hadisi, mai yiwa ma duk waɗanda suka koya maka 'yan bid'a ne, tana iya yiwa. To amma sai ka zo kana so ka yi da'awa salafiya, to gaskiya sai ka je kuma wurin waɗanda suka iya, ka je ka koya. So da haka ina baiwa ɗan uwa wannan shawarar. A nan Najeriya akwai waɗanda za su iya koya maka da yawa. Idan ka tafi ƙasashen Laraba, akwai waɗanda za su iya koya maka a kowace ƙasa. Amma dai kowace ƙasa ina son kar ka je kawai ka samu wani ya ruɗe ka cewa ai shi ahli sunna ne, ai shi ma yana da'awa zuwa ga Qur'ani da sunna. A tuntuɓe shi, kana da'awa ala manhaji salafil umma, irin da'awar su Imam Bukhari, irin su da'awar su Imam Muslim, irin da'awar su Imam Malik a waɗannan zamunna, irin da'awar su Usaimin, irin da'awar su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin da'awar su Bin Baz a zamunna na tsakiya, irin da'awar su Ibn Taymiyyah da su Ibn Al-Qayyim da waɗanda suka biyo bayan su irin su Shaukani, irin su Muhammad bin Abdul Wahhab. In har ka ji ya ce maka kai tsaye eh, to insha Allah salafi ne. Don in ba salafi ba ne, baya ƙaunar waɗannan mutanen da aka faɗi. Dan Imamu Ahmad ya ba mu ma'auni yau shekara 1300 da ta gabata. Yace na daga cikin alamar ɗan bid'a baya so a ambaci malaman ahlus sunna. In ka ji mutum yanzu misali a Najeriya ba da an ce Abubakar Gumi baya ƙauna ko, to ɗan bid'a ne. Don Abubakar Gumi salafi ne. To ma'auni kenan. In ka ɗaga ka tafi Saudi Arabia aka ce Bin Baz, ya ce baya ƙaunar Bin Baz, baya ƙaunar Usaimin, ɗan biɗa ne. Ka shiga duniyar musulunci, ƙasashen Laraba, Urdun da Siriya, aka ce mishi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya ce baya ƙaunar shi, ɗan biɗa ne. In ka ɗaga ka tafi aka ce mishi Shaukani, Siddiq Hassan Khan, ya ce baya ƙaunar su.
Ka ce mishi Ibnu Taymiyya, Ibnu Abdulhadi, Ibnu Al-Qayyim, Ibnu Kathir, ya ce ba ya ƙaunar su, alama ce ta dan bid'a. Aka ce Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibnu Majah, waɗannan su ne a'immatu salaf a zamanin su, ya ce ba ya ƙaunar su. Shikenan, alama ce ta dan bid'a. Don haka muna da ma'auni ne da nan da nan muke iya ganewa. Wani lokacin ko zama muka yi da su, za ga mutum da dogon gemu, mun zauna da shi a gaban Ka'aba da yankakken wando. Da gangan lokacin sai ka ɗauko littafin Bin Baz, sai ka buɗe, sai ka miƙa mishi wata magana. To ga cewa sai mu ce me yasa? Ce abin Baz, me Bin Baz ya maka? Ha, Baz ya ce Allah a sama yake. Yanci a kai baka yadda Allah a sama yake ba, to shikenan, alama dan bid'a ne. Haka a nan yanzu ko magana kuke yi, ka ce Abubakar Gumi ya ce a wuri kaza, ka gwada shi ka gani ya ba ga fuskar shi. Ɗauko mishi littafin Sifatu Sala na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka ce ka gani, Albani Muhammad Nasiruddin gashi a cikin littafin shi. Ina fata an gane. Alamatul mubtadi'a alwaqi'iyya ala ulama'i ahli sunna. Alamar yan bid'a ita ce cin mutunci da cin zarafin malaman ahli sunna, ba su ƙaunar su, ko sunan su ba sa son su ji an faɗi. Ko kun fahimta? Asalin wannan na daga dalilin da ya ja mini bakin jini. Ni ban kai matsayin su ba ko kaɗan, amma saboda na sa wa kaina suna Albani, wani da an je aka ce Albani sai ji kamar zai mutu. Sai sa duk inda zan rubuta ni kuma sai na rubuta Albani din. Qul mutu bi ghaizikum. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shi yasa duk inda zaka ji zan yi wa'azi, ko a gaban su wane ne, sai na samu yadda zan ce Gumi ya ce kaza, Gumi ya ce, don a gane imaninka da sunna ko kuwa. Ka karanta Aqidatu Tahawiyya, a ƙarshe ƙarshen ta ya ce na daga cikin alamar ahli sunna masu bin manhajin salaf su ne suna ƙaunar malaman hadisi da malaman fiqh da sauran malaman musulunci. To alama kenan ta ahli sunna, amma salafi. Dan kenan waɗannan bayanan na suna tabbatar akwai ahli sunna amma ba salafiyuna ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka.